Malam Usmanu, an ce tsafta.
Na'am, akramakallahu.
Ai wani abu ne mai faɗi kamar yadda ka faɗi, kuma mai zurfi, kuma ta shiga saƙo-saƙo iri-iri a rayuwar al'umma.
Na'am.
Kila za mu ga yauna ne akan ta tsaftar shi ɗan adam akan kansa. Musamman muka yi munasaba da yanayi da ake ciki na tsanani na tattalin arziki da ya takura mutane.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
Wanda wani a wani lokaci idan ya ga bai da shi, to tsaftan ma sai ce mata tawaye.
Akramakallahu, duk saboda tsaro ne.
Yawwa, eh. To bayan kuma halin tattalin arzikin sai ga sanyi. Kuma yanzu muna cikin sanyi.
Subhanallah.
Shi ma in ya zo a lokacin asirin wasu yake tonuwa.
Subhanallah.
Eh, da ana ganin kamar masu tsaftar ne, amma kila in sanyi ya zo sai ta tabbata cewa ashe ba su ba ne. Eh, to wannan kila za mu yi kalli da wannan da faɗin shi.
Na'am.
Amma na farko sai mu yi ta'arifin ita tsafta ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, me take nufi? Idan aka ce tsafta, me ake nufi? To kalmar tsafta kalma ce amma ga duk wani abu da zai na kyautatawa da ingantawa.
Ƙwarai.
Tsafta tana iya hawa kan shi. Akwai bambancin tsafta tsakanin tsafta da zina. Tsafta shine kyautata kowane lamari. Zina kuma shine ƙawata kowane lamari. To yau tsafta za mu duba.
Na'am.
Allah ya datar da mu. Idan muka kalle ta, musamman mu faro ta da fi anfusikum afala tubsirun, mu fara ta kan kanku ku mutane, yaya mutum ya kamata ya gudanar da tsafta a rayuwar shi.
Allahumma amin amin.
Kaga akwai maganar tsaftar muhalli, akwai maganar tsaftar tufa, akwai maganar tsaftar jiki, akwai maganar tsaftar zuciya, akwai tsaftar tunani. Tsafta ta shiga fannoni da dama. Amma yau za mu ɗau wacce take bayyananniya ce, tsaftar jiki da tufa, la'alla ko da muhalli.
Na'am.
Wancan suna cin zaman kansu wani lokaci sai a biyo ta kansu.
Ƙwarai da gaske.
To shi ɗan adam in muka koma ga addinin mu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Eh? Allah yana son masu tuba, masu tsarkaka. Malamai suka ce daga najasa. Eh? Wacce shari'a ta tabbatar da ita najasa ce. Eh? At-tuhur shatr al-iman. Shi kansa tsarkakar mutum ya zama cikin tsarki wani ɓangare ne na imani. At-taharatu min al-iman. Eh? Tsafta ko tsarki ko tsarkaka duk suna cikin imani. Mun dawo addinin mu, kaga muna da fandisho kenan. Cewa babu wani dalili da zai sa musulmi ya zama ƙazami. Idan har musulmi ya zama ƙazami, to ya bar koyarwa addinin shi.
Subhanallah, subhanallah.
In ka duba kuma aikace, wane salo ne addinin mu ya zo mana da tsafta, shine kusan kullum in za ka je ka gana da Ubangiji sai ka tsaftace wasu manyan sassa na jikinka waɗanda ake ganin nan ne ƙazanta take iya bayyana. Duk inda aka ce mu wanke a alwala, za ka ga inda ƙazanta take iya bayyana ne a ganta.
Na'am.
Shi yasa aka ce za mu je gaban Ubangiji, za mu sadu da 'yan uwan mu, haɗa sahu da su, bari mu tsaftace jikinmu mu je mu. Ya zama mana ibada. A sallar taka ma ba za a karɓe ta ba sai ka yi wannan tsaftar ta wanke wuraren. In mun kalle shi ta mahanga ta tsaftar kenan. Eh, ba mu kalle shi ma ta mahangar ibada ba.
Na'am.
Eh, kuma in ka duba shi addinin mu haka najasa wacce take ɓoyayya ma ta cikin jiki, wacce take iya biyo gumi da shauransu ta fita daga gaban na mutum, ita ma ce aka sai ka tsaftace ta. Ba za ka tunkari sallah ba duk sai kai wannan.
Na'am.
Mu addinin mu yawwa. Eh, in janaba ta kama ka sai ka tsafta.
Ƙwarai da gaske.
In mazi ya kama ka sai kai tsafta. In wadi ne sai kai tsafta. In fitsari ne sai kai tsafta. In bayan gari ne sai kai tsafta. Eh? In jini ya fito sai ka tsaftace shi. In ya kai faɗin yadda zai iya hana alwala, zai iya hana a tufa ne ko jikinka, sai iya taɓa ibadarka. Ga kuma alwala.
Na'am.
Dukka dangi ne na tsaftoci wanda addininmu ya ɗora mana. Saboda haka sun zama routine kenan, ji bature, abin da aka saba yi. To nan muna magana tsafta ta musamman ne.
Ƙwarai da gaske.
Tsafta ta musamman ta ɗan adam ya zama wajibi ya zama mai tsafta kawai. Yawwa. A musulunci ya zama wajibi, a mu'amala, zamantakewa, ma'auni na hankali da tunani, ya kamata mutum ya zama mai tsafta.
Don haka ta ina ake gane mutum mai tsafta ne? Yi menene mutum zai a gane wannan wani ana iya ce mishi mai tsafta? Wani wurare za a kalla a jikinsa a tabbatar da yana da tsafta ko ba shi da tsafta? Kila wannan tunanin shi ne za mu yi tare da masu kallon mu da saurare. Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.